Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Da asuba na tashi na fito, babu wani masallaci a kusa, dole a cikin gida na yi sallar har lokacin bacci take yi. Bayan na idar na yi karatun Hisnul Muslim da karatun Alkur'ani mai girma wanda na saba yi kullum, sai na kira wayar Momi. Lafiya lau muka gaisa, na tambayi Daddy, ta ce yana masallaci, muka yi sallama. Na kira lambar Daddy har ya katse bai ɗaga ba, na haƙura na koma bacci. Kiran wayar Momi ne ya tada mu daga baccin, wai ga Mahanur nan da driver za su zo kawo mana abinci. Ruwa na watsa a gaggauce, na sanya jallabiya ruwan ƙasa, na ɗan bubbuga ta, na ce, "Good morning, madam, a tashi haka nan, ga baƙi na zuwa." A hankali ta tashi zaune tana riƙe da bayanta wanda ke ciwo sosai, ta ce, "Ina kwana?" Na ce, "Alhamdulillah, ya gajiyar biki?" Ta ce, "Lafiya lau." Ta nufi ban ɗaki ta gyara jikinta. Falo na koma ina lallatsa wayata. Kusan mintuna 10 sai na ji ana danna horn. Buɗe musu gate na yi. Kusan su su uku ne 'yan mata, duk jikokin gidan ne, wanda na san iyayensu ne suka turo su ganin kwakwaf. Gaishe ni suka yi suna fito da manyan plus daga cikin motar, kowace ta sha kwalliya. Gaba na yi suna bi na a baya, sai zolayarsu nake yi har cikin falo, sannan suka aje kayan a saman dining table. Sai Samira, jikar kaka Hajjiya Babba, ta ce, "Bibi, ina anta amarya ne?" Bedroom na nuna mata. Ai kuwa ta yi wuf ta shige, sai Mahanur ta bi ta baya cikin bacin rai za ta hana ta shiga. Tuni ta kutsa kai ciki tana faɗin, "Anta amarya, good morning." Fatima har ta shirya cikin riga da skirt na lace wanda ya karɓi jikinta sosai, ta zuba sarƙa da 'yan kunne, tana ƙoƙarin gyara gadon da ya ɓaci da jini. Sai ta yi turus tana kallon ikon Allah, a tunaninta an samu Fatima a matsayin virgin ne. Haka Mahanur da ta shigo ita ma turus ta yi da tunane-tunane iri-iri a cikin zuciyarta, domin idan bata manta ba an faɗa mata dalilin da ya sa Daddy ya hana auren saboda karuwa ce. Yanzu kuma ga karuwa ta kawo budurcinta. Ganin sun yi tsuru-tsuru sai Fatiman ta wayance ta ce, "Sannan ku da zuwa, za ku ɗan jira ni a waje in gyara wurin, ga nan fitowa ko?" Ganin yadda Fatiman ta yi magana fuska a ɗaure, da alama bata so ganin jinin nan ba. Hakan yasa suka fice gulmana cin Samira ta matsu ta kira uwarta ta labarta mata abin da ta gani. Sauya zanin gadon ta yi zuwa kala mai duhu, sannan ta fito suka gaisa, sai suka hau kan dining. A hankali ta zauna tana cije leɓe saboda ciwon bayan da ya addabe ta. Ai kuma nan take Samira ta ƙara shiga ruɗu, sai ta koma daga harabar gidan ta kira wata namba. Bugu biyu aka ɗaga ta furta, "Mama, ya kamata a ce kin ga abin da na gani wallahi. Matar Bibi Lamir is a virgin. Kamar yadda na ga jinin nan kwance a saman bedsheet ɗinsu, Allah ya nuna min annabin rahama haka. Tab, amma abin da mamaki fa. Kin faɗa mana cewa karuwa ce 'yar gidan matsiyata, sai na ga gidan ya fi na wasu masu arziki kyau, ya aka yi hakan?" Ko me aka faɗa mata oho, sai ta katse wayar tana kwafa ta yi ciki. Har lokacin muna saman dining, Fatima ta kasa cin abincin kirki saboda su Mahanur da Khadija da suka kafe ta da idanu, a cewar su komi nata yana ba su sha'awa. Ina ta zolayar ta ina faɗa musu wai kunyar su take ji. Da haka dai har aka kammala na koma ciki na shirya saboda in shiga fada gaishe da mutane. In musu ban gajiyar biki, akwai 'yan uwa na nesa waɗanda za su koma a ranar. Mahanur tuni ta kira Momi ta sanar da ita abin da ta gani a gidana. Ita kam sai ba wani abin mamaki ba ne a wurinta. Duba da lokacin da ake ciki, an samu ci gaba sosai na kayan gyaran jiki da dabaru iri-iri. Mace na iya aikata komai domin samun daraja da martaba a gidan aurenta. Kaka Hajiya da Mahanur ta sanar da ita har rawa ta taka tana faɗin daman ta san sharrin Daddy ne yake kiran 'yar mutane da karuwa. Saboda ya ga talakawa ne ba su da halin shigar da ƙara a bi musu haƙƙinsu. Idan ta ga dama ma wallahi har kotu sai maganan nan ta je domin a wanke matar Magaji daga zargi. Mahanur ta yi ta bata haƙuri tana nuna mata ai ita za ta tona wa asiri, ita da ta kawo gulmar za a ce ta fidda sirrin gidan mutane. Tsaki kaka Hajiya ta ja ta ce, "Ku ji munafukar banza, shi ɗan uwan naki da kuka fito ciki ɗaya gidan nasa na gidan mutane? Ai ke kan Maryama baki yo gadon mai sunan ki ba wallahi. Idan har baki daina wannan hali na tsegumi ba sai zaman aure ya miki wahala. Allah na tuba, ba baki na yi miki ba. Ba ta wayar in ji ko ta tashi lafiya idan bai illata musu yarinya ba. Ato ya samu banza mana. An ga yarinya Salaha babu ruwanta ana rawar kafa." Katse kiran tai tana korafi domin kaka Hajiya na dab da tona mata asiri.
Ganin zaman shirin ya mana yawa ne har bacci na fara, gashi Lamir ya fice, sai Mahanur ta haɗa kayan kallo, ta kamo tashar da take so. Nan hankalinsu ya koma wurin kallon. Ni ko ina barin gidana na nufi gidanmu, mum ce da 'yan uwanta a falo suna ta kasafin kayan toye-toye na biki da aka kawo daga Zuru, an cire nata da na wurin mai martaba, sai wanda za a bamu saboda abokaina da masu zuwa ganin amarya. Ba mu wani gaisa sosai ba saboda mutane sun yi yawa. Ta ce, "Menene ya fito da kai da sassafen nan?" Mutanen falo na ta yi mana dariya. Na ce, "Momi, kewarki na ji shine na zo gaishe ku, sannan akwai kayana da nake buƙata na tattara, ina son tafiya da su. Daddy na gida kuwa?" Ta ce, "Ka yi haƙuri da kwasar kayan nan har sai dare idan kafa ya ɗauke. Yanzu dai tunda Allah ya sa ka zo, sai ka wuce da sa'antinka mami fada a kai wannan. Daddyn ku ya fita, duka makullan motocin suna wurinsa." Manyan robobi uku aka shaƙe da kaya muka nufi fadar mai martaba Sarki Usmanu. Muna isa suka ce a kwashi kayan zuwa sashin kaka Hajiya Babba. Ni kuma wurin mai martaba na nufa inda yake tare da mutane muka gaisa. Sai na nufi wurin kaka Hajiya Babba muka gaisa, ta ce idan na shiga wurin kaka Hajiya Karama in sanar da ita ga kayan toye-toye an kawo. Ina isa ta rangada guda tana faɗin, "Ayyarri Magaji ɗan albarka, mu je." Ta sani gaba ta yi har ɗakin baccinta. Zaunar da ni bakin gado ta yi, ta riƙo hannuna ta ce, "Dama shawara nake so mu yi da neman izini, amma idan ka yafe ai babu damuwa. Shi uban naka da ya yi wa 'yar mutane sharri wai karuwa ce, ashe ba haka ba ne. Yanzu na jiyo daga majiya mai tushe matarka ta kawo budurcinta. Ai wannan babban abin farin ciki ne. Dole yanzu gidanka za mu tafi a taho da zanin gadon nan a nuna wa kowa ya ga shaida tun kafin a watse, saboda a saya wa matarka mutunci a gidan nan." Harara na zabga mata nace, "Ni fa kaka Hajiya bana son irin wannan maganganun. Wani munafikin ne ya fesa miki irin wannan ƙaryar haka? Babu wani abu ma da ya shiga tsakanina da ita." Ta ce, "Ai kai ne munafiki da baka son matarka da alkhairi. Idan ba su gani ba za su faɗa ne? Magaji, dole a ɗauko zanin gadon nan kowa ya gani. Idan ma a gaban ubanka ne baka so a ƙaryata, ai shi kenan. An yafe masa, amma dole a fito min da zanin gadon nan a yau." Tashi na yi zan bar ɗaki sai ta riƙo rigana ta ce, "Kai kana cire ƙafa a wurin nan zan dasa nawa. Yau duk inda za ka sai ka bani zanin gadon nan." Na ce, "Yanzu dai ki zo mu je sashin kaka Hajiya Babba, an kawo kaya ki gani, daga nan sai mu wuce." Bata kawo komai ba. Ta saka hijabi ta biyo bayana, sai da na tabbatar ta shige sannan na fita da hanzari. Ban yi sallama da kowa ba, na buga mota zuwa gidana. Ina son sanin a cikin su Mahanur wace munafukar ce ta kawo wannan makircin ƙaryar har ya kai ga kunnen Hajiya Kaka. Ina hanyar dawowa gidana wayana ta fara ƙara alamar kira ya shigo. Ban ɗaga ba sai da na isa na duba, ashe Anti Mimi ce. Ban kai ga kiranta ba sai ga kiran ya ƙara shigowa. Da sallama na amsa, ta ce, "Amma dai Bibi ka iya rashin mutunci, saboda Allah shine ka zube muka yi tafiyar ka, ka san babu mota a wurina, gashi wannan kakar taka ta ishe ni da sababi a kanka." Tsaki na ja na ce, "Gaskiya ne tsohuwar nan tana son takurawa rayuwata. Don Allah Anti Mimi kada ki taho da ita, fitina ta ce ta taso." Dariya sosai take yi ta ce, "Yaron nan ka cika butul mai manta alkhairi, yanzu duk ruwa da tsakin nan da ta yi maka a yi auren nan har ka fara gudunta, to Allah ya shirye ka, sai mun zo." Ko da na shiga gida, falon mu tab yake da 'yan zuwa ganin ɗakin amarya. Gaisawa muke yi, ina ta raba idanuwa ban ganta ba. Mahanur na tambaya, tace tana ɗaki. Sai da na yi ta kutsa mutane na samu shigewa cikin ɗakin baccin mu, sai na ji alamar famfo na aiki a toilet. Saman gado na faɗa ina furta, "Wayyo Allah na." Fitowa ta yi ɗaure da towel alamar wanka ta yi, na bita da idanu. Na ce, "Shine kika bar ƙofa a buɗe, idan wani ya faɗo miki ɗaki fa?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni daman wankan tsarki na yi, saboda tunda na shiga wankan da safe na ga jinin ya ɗauke, har zuwa wannan lokacin bai dawo ba. Sai ɗan discharge fari alamar ya ɗauke shine na yi wanka." Rungumo ta nai na ce, "Alhamdulillah, ki ce in rufe ƙofar da kyau kenan." Dan ture ni ta yi ta ce, "Gaskiya Lamir baka da dama, ga mutane cike da gida ko kunyar su baka ji?" Na ce, "Kunyar me kuma ni da matata?" Na shiga kicin ɗinta ta ko ina, mun shagala a haka muka ji alamar banko ƙofa. La ilaha illallah. Amma wannan yaro an yi tantirin mara kunya, da rana tsaka za ka tsallake taron mutane ka yi wurin matarka saboda Allah Magaji, fita ka ba mu wuri, tunda gudowa ka yi gashi na biyo wurin zanin gadon. Saboda tsabar kunya da ruɗewa ban ɗaki Fatima ta koma a guje. Ni ko na kafe kaka Hajiya da ido sai banka mata harara nake. Ta ce, "Za ka daina yi min kallon banza da shegen idanun nan naka kamar na karuwai ko sai na ɓata maka rai?" Na ce, "Ni dai dan Allah kaka Hajiya ki koma falo yarinya ta shirya, kin ga kunyar ki take ji." Ta ce, "Ni da gidan ɗana?"
Na ga dai gidan ba naka ba ne, ɗana ne ya gina, saboda haka babu inda zani sai an damƙa min zanin gadon nan. Dafe kai na yi da dukkan hannayena, na ce, "Don Allah, wai wani irin zanin gado kika bada ajiya ne da kike so ki karɓa?" Ta ce, "Wanda kuka kwana a kai jiya." Ƙofar ban ɗaki na buga, na ce, "Fatina, ina zanin gadon da kika cire?" Dama ta saka a cikin basket na tara kayan wanki a ban ɗaki da niyyar idan dare yayi za ta kama inda jinin ya ɓata ta wanke, sai ta baza a ɗaya ɗakin. Ɗaukowa ta yi, ta ɗan buɗe ƙofar ta miƙo min. Kaka Hajjiya na damƙawa, na ce, "Gashi nan, idan za ki iya ki yi romansa ki shanye." Bata zame ko ina da shi ba sai falo, ta warware da kyau, sai ga inda jini ya ɓata nan. Ai nan da nan kuwa ta rangada guda tana faɗin, "Magaji, an dace da alherin Allah. A karo na farko jikan mai martaba namiji da ya fara aure matarsa ta kawo budurcinta." Hankalin kaf wanda suke falon ya dawo kan kaka Hajiya. Masu son mu da alkhairi suna ta shewa ana gode wa Allah. In bakin ciki kuwa sai hura hanci ake yi ana ƙananan maganganu ƙasa ƙasa. Fatima kuwa kasa fitowa daga ban ɗakin ta yi, sai da na matsa mata sannan ta fito ta shirya, amma bata koma falo ba, tana ta kuka har da rantsuwarta tana faɗin wai jini ne ya ɓata gurin, amma kafin ta kwashe su Mahanur sun gani, shine ake ta zargin wani abu ne ya shiga tsakaninmu. Na ce ta kwantar da hankalinta, ba wani abu za a yi da shi ba, sannan ina son maganar ya zama sirri a tsakaninmu. Kaka Hajiya ta kwashi jama'ar ta sai fadar mai martaba ta baje zance a can. Saboda tsabar farin ciki cewa yayi aikin umara na azumin bana ya ɗauki nauyin biya mana. Kaka Hajiya babba kuwa alkyabba da 'yan hannu guda biyu na zinare ta ba da kyauta a bawa Fatima. Kaka Hajiya karama ma haka. Momi kuwa cewa ta yi mota za ta siya mata insha Allah. Dadi na fadar ko da aka zo da maganar, amma ko gezau, domin ya san abin da ya shirya. Haka dai aka tara wa Fatima abin arziki sosai. Da daddare Momi ta zo har gidan ta kawo mata, tana sanya mata albarka. Wani ikon Allah, lokacin da na zo kwanciyar aure da Fatima sai jinin nan ya ƙara dawowa mai yawa kuwa. Sai ta kama kuka ta ce ita dai bai taɓa yi mata irin haka ba. Da rana kuma lafiya ƙalau take yi ni babu jinin. Lallaɓa ta nai na ce ta yi haƙuri, in dai ni ne ban da matsala, zan iya haƙura har ta samu lafiya. In taƙaice maka labari barista, sati 2 cir muka shafe a hakan. Duk lokacin da nake da niyyar kasancewa da Fatima, ko da rana ko da safe, sai ka ga jini a tare da ita. Abin ya fara damuna. Gashi ina jin kunyar Momi, ban iya faɗa mata ba, duba da yadda abin ya kasance akan ta kawo budurcinta. Ita ma tana jin nauyin Ima, kullum suka yi waya sai ta ce suna lafiya. Zaman mu lafiya lau gwanin ban sha'awa, saboda ta sake sosai da ni, ita ke gyara gidan tun da safe ta yi mana girki, saboda kayan abincin da Ima ta yi gara da su duka an zube mana abinmu, sai nama da kifi da wasu kayan da babu shine na siyo mana. Duk wanda zai shigo gidana sai ya taya ni murna na yi dacen mace ta gari. Abokaina ma mun shirya suna kawo mana ziyara akai-akai, musamman Salim wanda ya dawo tamkar ɗan uwana. Dama tun kwanakin mu 5 da aure ta yi tuwon shinkafa mai yawa na kai fadar mai martaba da gidan su Momi da kuma gidanmu. Haka suke ta godiya da saka albarka. Gidanmu kuwa kullum da safe sai na tafi gaishe da iyayena. Dadi sama-sama yake amsawa. Khalil ya koma makaranta, sai Mahanur ita ma tana zuwan mana lokaci bayan lokaci. Ranar wata Juma'a nace ta shirya za mu je ziyara da gidajen da ya kamata a ce ta sani. Gidan Ciroma iyayen Momi muka fara zuwa, sun yi farin ciki sosai da ganin mu, suna ta sanya mana albarka. Ba mu wani jima ba muka nufi gidan iyayen Salim, Abdul da kuma Faruk. Daga nan muka nufi gidan Uncle Nasir da baban Suhail. Sai muka biya fada inda mun dan zauna musu har aka taso daga sallar Juma'a, muka yi musu sallama. Suka ka Hajiya na ta tsokana Fatima ta ki sakin jiki da su, tana sirrikanci, alhali su kakanni ne ba iyaye ba. Gidanmu muka nufa, gaban Fatima sai faɗuwa yake yi saboda za su yi ido huɗu da Dadi. Ai kuwa muna isa Mahanur ta rungume ta, muka nufi har bedroom ɗin Momi, ita ma ta rungume Fatima tana farin cikin ganin mu. Gaisawa suka yi, sannan Momi ta ce da Mahanur ta yi wa Fatima rakiya wurin su Dadi su gaisa. Bugun zuciyarta ne ya tsananta har suka buga ƙofar ya bada izinin shiga. Tunda suka shiga ya ƙure ta da idanuwa, ko kyaftawa baya yi, har ta zube a saman kafet tana gaishe shi. Buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Farida, kuna lafiya?" Mahanur ta saka masa dariya ta ce, "Dadi, ba Farida ba ne sunanta, Fatima ne." Sai ya taɓe baki ya ce, "Ai ban san sunan ba."
A cikin zuciyata kuwa na ce, wannan tsoho ya cika ɗan duniya, har ne zai ce ya manta sunana, shikenan ai mu je zuwa. Yinin ranar da muka yi a gidan ta kasa sakewa saboda Daddy ya kasa ya tsare, ya ki zuwa ko ina har dare. Da Fatima ta ɗaga kai za su haɗa ido, duk inda ta gifta idanuwansa na kanta saboda shegen naci. Ba mu bar gidan ba sai da muka yi sallar isha'i, kusan ƙarfe 9 na dare muka yi sallama da su. A Soya Spot na tsaya muka samu abin tabawa, ganin bata wani sake ta ci abinci a gida ba. Farin ciki nake yi throughout ranar, jini bai zo ba. Muna isa na rufe gidan muka shiga ciki. Ban tsaya jiran wani abu ba, na rage kayan jikina. Da yake ta san abin da nake nufi, sai ita ma bata damu ba. Muna cike da farin ciki gaba ɗayan mu. Ban tsaya bata lokaci ba saboda kar jinin nan yayi mana cikas. Ai kuwa sai gashi ya zo. Ban san lokacin da na dafe kaina ba ina farta wai ya zubilla, wannan masifar da me ta yi kama. Tsaki na ja kamar zan yi kuka domin ina matuƙar son kasancewa da matata. Tana iya bakin ƙoƙarinta wurin faranta min, amma bana gamsuwa da hakan. Ranar saboda tsabar bacin rai a falo na yi kwanciya ta. Kuka ta fashe min da shi sosai, ta ce, "Don girman Allah baby, kada ka yi fushi da ni, ba ni da kowa a garin nan sai kai. Idan ka yi fushi da ni ban san inda zan saka kaina ba." Ko kallo bata ishe ni ba har ta gaji da kukan nata ta nemi wuri ta zauna. Wani irin tsawa na daka mata na ce, "Dalla malama, ki tashi ki tsaftace jikinki, duk kin cika wa mutane falo da ƙarin jini. Kuma ki tabbatar kin gyara gurin nan da kika bata." Jiki babu kwari ta miƙe zuwa ban ɗaki ta tsaftace jikinta, sannan ta dawo da mopa da room freshener, sai ta ci gaba da yi min magiya. Gajiya ta yi ta nemi wuri ta kwanta ita ma a falon. In taƙaice maka labari, babu wanda ya rintsa a cikin mu, kowanne da damuwarsa. Da asuba da zan wuce masallaci, lokacin bacci ya ɗan ɗauke ta, sai na bubbuga hannun kujerar da take kwance na ce ta tashi idan ta ga dama ta yi sallah. Kusan mintuna 30 na dawo daga masallaci, har lokacin tana kwance a inda na barta. Har zan wuce bedroom sai na ga tana rawar sanyi sosai, tana nishi sama-sama kamar mai asma. Jijjiga ta na yi amma bata cikin hayyacinta, sai wani irin gurnani take yi kamar dabba. Hankali na ne ya tashi sosai, na fashe da kuka ina kiran sunanta amma ina. Wayar momi na kira na sanar da ita abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali ta ce ga ta nan zuwa. Lokacin ƙarfe 6 ne na safe. Bata ko tsaya bi ta kan Daddy ba, sai ta ɗauki motarsa ɗayar saboda tsabar ruɗewa ta kasa jan motar. Dole Mahanur ce ta karɓi tuƙin. Sai jan alamar fitan mota Daddy yayi. Kwafa yayi yana mita, ya ce, "Wallahi kaɗan ma kuka gani sai na zamo ajalinta. Idan har ina numfashi auren nan ba zai taɓa tabbatuwa ba. Kuma za ki dawo ki faɗa min uban da ya baki izinin fitar min da motata, tunda taki tana gurin ɗanki ya mai da ita tata ko?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade